Rahmatullahi wa barakatu. Allah ya saka ma malam da alkhairi, ya ji kan hajiya, ya ja da ran baffa, amin. Malam, yanzu idan mutum ya yi export, idan aka turo masa da dola, CBN ba ta bashi dala ɗin, sai dai ta siya, dole ta bashi naira, ko da ko yana son dala ɗin. Shi wannan ya kamata? In ma bai kamata ba, ya za ka yi? Sun ce su haka za su yi. In ma bai kamata ba, ya za ka yi? Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kashe gwiwar masu kasuwanci. Da na ɗauka ai an ce wannan policy ɗin za a janye, ba za a kawo ta ba, cewa idan ka sai da kayanka, dalar ka ta shigo, za a baka dala in dala kake so. In ka je ka buɗe a domiciliary account, a sa maka dala ɗinka. Haka masu turo da kuɗaɗe daga waje, remittance, da suke turo ma 'yan uwansu, su ma da wai so ake in dai mutum zai turo maka, in mutum yana da ɗan uwa daga Saudiya, zai turo masa kuɗi ta riyal, zai turo masa kuɗi ta dala, to ko da yana da account ɗin dala, ba za a sa masa dala ɗin ba, sai dai a bashi canjin, kuma a canjin a inda CBN ta ga dama ta saya. To in aka yi haka, su da kansu suka ce ba za su yi wannan policy ɗin ba, saboda in aka yi haka mutane za su nemi wata hanya daban da za su rinka turo ma 'yan uwansu kuɗi, amma ba ta wannan hanyar ba. To amma ban san wannan maganar da yake faɗa ba, cewa dole ne sai dai ta biya shi a naira. In dai haka ɗin ne, ya zama to kan cewa akwai nau'i na cutarwa, amma cuta ce wadda yake masu ƙarfi ne suka yi maka, sai dai kai Allah ya isa. Na'am. Na'am. Eh. O, wai nau'i, eh, wannan ana ta wannan tambayar. Kayan abinci a saya a ajiyar, in yayi tsada a fitar a sayar. Na ambata cewa wannan asalin ka'idar musulunci irin wannan, idan dai lokacin kakar abincin ne, ya halatta. Saboda duk wanda ya sayi kaya ya ce zai ajiye, shi ma yana ɗaukan kasada. Yana ɗaukan kasada, akwai risk. Saboda sai ka biya kuɗin ajiyewa, sai ka biya kuɗin ƙwari, sannan ka ɗauki kasada. Wataƙila akwai irin ka da yawa, duk haka suka suna jira farashi ya fito. Yana fitowa sai farashi ya ƙasa. Kafin ka ankara, shi ya wataƙila ya samu na sama, amma da yake ya fito da nasa, wani ma ya fito da nasa, kafin ka ankara farashi ya ƙasa. To saboda wannan kasadar, ƙa'idar shari'a ta ce al-ghunmu bil ghurm, kana da haƙƙin samun riba idan ka ɗauki nauyin faɗuwa, nauyin kasada. To amma idan yin haka zai bayu ya zuwa ga cutar da al'umma, to hukuma za ta iya hanawa, cewa duk wanda ya irin wannan ba zai yi ba, saboda ɗaya daga cikin tasirinsa zai sa a wato a nemi abinci a kasuwanni su zamanto babu abinci. Sai ka je kasuwa, sai ka ga ba a kawo abinci ba, duk mutane sun saye sun ɓoye. To daga zarar mutane sun so ganin babu abinci a kasuwa, to sai a fara abin da ake ce ma panic buying, sai hankalin mutane ya tashi. So duk wanda yake da shi sai ya ƙoƙari ya ce zai saya, sai farashi ya ta tashi, sai ya ta tashi. To kaga an cutar da al'umma, kaga ya zama to artificial scarcity. Ba rashin ba ne na hakika, amma an sa wa mutane sun ɗauka ana cikin rashi. To a cikin irin wannan gwamnati za ta iya shiga ta haramta. Amma asalin yin haka ɗin ya halatta, ba shine hoarding, ihtikar da shari'a ta hana ba. Ihtikar da shari'a ta hana shine ka je ka sai abu, ka je ka sai kayan abinci lokacin da babu shi. Ba kuma sai lallai kayan abinci ba, duk wani abu wanda yake na masrufi wanda al'umma take rayuwa a kai, ko da fetur ne, lokacin babu shi a kasuwa, ya yi ƙaranci, sai ka saya ka ɓoye. To wannan shine haramu. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahtakiru illa khati. Ba wanda zai yi wannan ɓoye wato abin da ake buƙata a sayar da shi illa wanda ya ganganta saban Allah. Shine al-khati. Al-khati ba wanda ya kuskure ba. Al-mukhti shine wanda ya kuskure. Al-khati shine wanda ya ganganta yin ba daidai ba.
Ya san ba daidai ba ne kuma yayi. To wannan shi aka haramta. Amma in ba haka ba, asali hukuncin halacci ne, kamar yadda shi Albaji, wanda yake mukan yawan ambatansa, kuna yawan ji ina faɗansa aiko, wanda ya sharhin Muwatta, shine wannan koren da muke zuwa da shi, wanda a ciki za ma mu zo ma inda ya duk bayani, tunda za mu zo wannan hadisin, hadisin la yahtakiru illa khati, za mu ji kuma tafasil ɗin da Albaji ya yi akan wannan babin. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka, ya ji kan iyayenmu baki ɗaya, amin. Malam, idan mutum yana da ɗalibai a ƙasar waje, yana tura musu kuɗi, wani lokaci dala ta America su amsa a can, wani lokacin kuma naira sai a ba su dala. Hakan ya faru idan wani zai turo kuɗi nan gida, sai na bawa wanda yake so a bani, ni kuma na tura mashi daidai abin da ya turo, sai ya bawa students ɗin nawa. Ya yanayin wannan al'amari? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Eh, in dai akwai wani, in akwai, kamar yadda ya ce, in akwai canji da aka haɗa shi tare da wakilci, ya halatta. Ya halatta wanda tunda jinkirin da ake samu ba jinkiri ne na haƙiƙa ba, tunda karɓan wakili kamar karɓan ka ne. Karɓan wakili kamar karɓan ka ne. Kai waya da wanda yake can cewa yana so a bama a iyalinsa naira a nan, kai kuma ka ce kana so a bama ɗalibinka da yake can dala a can inda yake. Sai ku yi da wajewa, nawa za ka ba ma ɗalibin nawa? Ya ce za ka ba shi dala 500. To a yi lissafi a nawa, kai kuma nawa ne canjin dala 500 a naira, sai ya faɗa maka. To sai ka ba ma iyalinsa naira a nan, shi kuma ya ba ma ɗalibinka dala a can. Wannan ya halatta, tunda karɓan wakilin kamar karɓan ka ne. Sai ya zamanto ku kuka ƙulla canjin, amma taqabud karɓan ya zamanto na wakilai ne. Wakilai ne. Kai sai ka ba ma wakilinsa, shi kuma ya ba ma naka wakilin. To wannan ya halatta. Amma shi ma dole ya zamanto an yi shi a majalisi guda. An yi shi a majalisi guda, sai ka kira shi a yi a waya, ya karɓa, shi ma wannan ya karɓa. Amma idan aka yi daban cewa to shikenan, ka gaya masa koyaushe yake so ya zo ya karɓa a wajena, to na an samu riban nasa. Ko kuma zan tura musu ba komai, in su koyaushe su yi mun waya su zo zan ba su. To wannan jinkirin ba zai ba, sai dai ko su ba da account, ko ce to ga account ɗinsu ka tura musu. Shi ma wannan ya ce ga account ɗinsa a can ƙasar ka tura masa. Don aka yi yadan biyar ya halatta.
Wato ya saka in aka kulla mu'amalar, misali ya ce koyaushe suke so su na nan zai ba su naira, sai dai in ya dinga ba su naira, in aka zo shi kuma ɗalibinsa yana son dala, sannan sai kuma a kulla cinikin.
Lokacin sai a ƙulla cinikin, sai ya zamanto bashi ne, biyan bashin kuma shine lokacin da za a ƙulla cinikin canji. To wannan sannan wannan ya ce, assalamu alaikum malam, na kasance a cikin damuwa kullum, ina gani kamar ranar zan mutu idan na kwanta bacci, idan na ranar zan mutu idan na kwanta bacci, kuma na yi ta mafarkin waɗanda suka rasu. Don Allah a taimaka min da addu'a ta maganin damuwa. Eh to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da addu'o'i daban-daban na maganin damuwa. Daga ciki akwai la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Akwai ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, akwai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, da kuma dai umuman yawan zikiri. Sannan kuma wani lokaci wannan abin yana faruwa ne wani lokaci saboda ciwon ƙwaƙwalwa, ciwon ƙwaƙwalwa wanda in abin nan idan ciwon ya tashi zai iya sanya wa mutum ka ji yana ta damuwa, bai san dalilin da yasa yake wannan damuwar ba. A cikin irin wannan sai a je asibiti, wataƙila sai su ɗan bashi magunguna wanda za su kwantar, za su yi masa maganin wannan damuwar, kuma za su bashi ɗin ne abin da ya dace da irin halin da yake ciki, yanda ba zai zamanto kullum yana cikin sha ba. Ce sannan kuma ina da wani abu, duk sanda zan Kalli agogo ko wani abu da yake da lamba, to sai na yi ta ganin lambar 37 ta kai ina tunanin ko nan da kwana 37 zan rasu ne. Shin a musulunce irin wannan occurrence ɗin yana da wani meaning ne? Jazakallahu khairan. Wala wannan ba shi da wata ma'ana, shaiɗan ne yake wasa da tunaninka, waswasi yake sa maka. Wannan shine waswasi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa har sunan shaiɗanin da yake irin wannan ya faɗa, shaiɗanin da yake waswasi, kuma yana yi ne dan wato dawa da yake adam da ya ga nan zai sanya maka damuwa. Wani in damuwar ta yi damuwa na irin wannan ba zai iya komai ba, hatta sallah sai ya kasa yi, ba zai iya tashi ya je ya nemi abinci ba, ba zai iya shiga cikin mutane ba, ba zai iya komai ba. To shaiɗan ne, ka watsar da wannan, ba shi da wata ma'ana, ba wani ma'ana ga lamba a cikin musulunci. Kowace irin lamba ce ba ta da wani ma'ana, ba ta da wani tasiri. Mai tasiri na haƙiƙa shine Allah, shine lahul khalq wal amr, halitta da lamarin halitta nasa ne. Saboda haka ka ce in wannan ya zo maka ka watsar da shi, ka ce ƙarya ne. In ma watsar da shi ɗin ya gagara, ka ce ƙarya kake yi, ka san cewa shaiɗan ne yake gaya maka, waswasi yake maka. Allah ya yaye maka, Allah ya yaye mana dukkan damuwa baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka amsa addu'o'inmu, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka. Allah, muna roƙonka ba mu dacewa da samun ijaba. Yan uwanmu wanda suka gabace mu, muna roƙonka Allah ka gafarta musu, wanda kuma suke tare da mu, muna roƙonka Allah ka tsare imaninmu, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya, ka tsare imaninmu da addininmu da mutuncinmu. Akwai likita ɗan uwa, akwai wata ‘yar uwa likita da take neman addu'a akan mahaifiyarta, ba ta da lafiya, an kwantar da ita, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Akwai wanda yake zai tafi neman magani, muna roƙonka Allah ka sa ya dace, Allah ka sanya shi, Allah ka sa ya dace da samun waraka, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai yara da aka sace a Zaria, sun nemi ɗan uwansu ya turo mana yana neman mu musu addu'a. Allah ka bayyana su, Allah ka dawo da su ya zuwa ga iyalansu, Allah ka tsare su da tsarinka, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka ba su kariya ya rabbal alamin, Allah ka kasance tare da su. Akwai ɗan uwa a cikin ƴan uwanmu nan waɗanda suka musulunta da daɗewa, suka zo suka zauna tare da mu, muna roƙonka, ya haɗu da larurar rashin lafiya da kuma tsanani da suke ciki shi da iyalansa, muna roƙonka Allah ka yaye masa, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka yaye tsananin da suke ciki shi da iyalansa. Akwai matafiya, muna roƙonka Allah ka kawo su lafiya, Allah ka kasance tare da su, Allah ka yassare musu al'amarinsu, Allah ka ije musu dukkan abin ƙi. Allah, muna roƙonka ka kawar da dukkan sharri ga barinsu. Akwai ɗan uwa wanda yake cikin tsanani, wanda har yanzu muke tai masa addu'a kan Allah ya warware masa, Allah ya sanya masa mafita daga gare shi, Allah ya yassare masa al'amarinsa. Waɗanda kuma suka, akwai wanda suka kasa, waɗanda suka sai kaya suna neman addu'a, to Allah, muna roƙonka ka sanya musu albarka a cikin cinikinsu, Allah ka sanya musu alkhairi a cikin kayan da suka saya, Allah ka yaye mana tsananin da muke ciki a wannan al'umma, Allah ka shiri jagororin wannan al'umma, Allah jagororin siyasa na wannan al'umma, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su ya zuwa ga kyautata halin da al'umma take ciki. Allah ka yaye mana wannan tsanani da muke ciki, Allah ka yaye mana hauhawar farashin kaya, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu, Allah ka sanya albarka a cikin zurriyarmu, Allah ka sanya albarka a cikin kasuwancinmu, Allah ka sanya albarka a cikin nomanmu, Allah ka sanya albarka a cikin harkokin hada-hadarmu ta neman arziki. Allah ka buɗa mana ƙofofin falalarka, Allah ka yassare mana dukkan al'amura. Allah, wanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu, wanda suke cikin bashi Allah ka biya musu, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda kuma suka rasu suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu, Allah ka rahamta musu, Allah ka sa aljanna makomarsu, Allah ka haska kabarinsu, Allah ka kyautata kwanciyar kabarinsu. Allah ka ba mu albarkacin wannan sa'a.
Allah, dukkan abin da kake yi na alkhairi ga bayinka a cikin wannan sa'a, Allah ka sanya mana cikakken nasibi. Dukkan sharri da kake ijewa ga bayinka a wannan sa'a, muna roƙonka ka sanya mana kyakkyawan nasibi na abin da zaka ije mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.